بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 20 da nawa ne?
Da biyar.
25 ga watan 4, shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 2 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma cikin watan Ramadana mai alfarma, wato yau za mu tashi a cikin Suratul Jinni ko? Aya ta farko ne ko? Kamar yadda Abdallah Hassan Lamido zai karanta, menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Wannan ita ce Suratul Jinni. Allah ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul, Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi ka gaya musu wa'annan mutane da ka je kana karatun Ƙur'ani suka maka izgili, suka ƙi sauraro. Ƙul, ka ce da su, uhiya ilayya, ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama an mini wahayi, an yi wahayi zuwa gare ni, Allah ya aiko mini. Annahu damiru sha'ani, yanda sha'anin yake, Allah ya ce a gaya muku tun da kun ƙi sauraro, istama'a nafarun minal jinni, wasu garke daga aljanu sun saurari karatun da nake yi, sun saurari wannan karatun Alƙur'ani. Bayan sun saurara, faƙalu, sai suka ce, inna, lalle mu aljanu, sami'ina, mun ji, ƙur'anan, wani karatun Alƙur'ani, ajaba, wanda ke cike da mamaki. Wato mutanensa ne suka ƙi sauraronsa, aka masa izgili, aka ƙi zuwa a inda yake. Allah ya ce aljanu su je su saurari Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wato yana nan karatu, yana nan yana karatu. Allah ya ce wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran. Ka tuna mana, ka gaya wa mutanenka lokacin da muka juyar da aljanu, muka ce su tafi su je su saurari, ka je suna sauraron Alqur'ani ya Rasulallahi. Ashe kenan Qur'ani in an ƙi sauraron sa ma, Allah yana da bayansa masu sauraron sa kuma masu aiki da shi. Suka ce faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, ya ce ya hadi ila rushdi.
يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Aljanu dai suka ce Ƙur'ani da muka ji mai abun mamaki, ya hadi ila rushudi, yana shiryarwa zuwa ga shiriya. Aljanu sun tabbatar Alƙur'ani shi ke ɗora mutane kan shiriya. Suka ce mu kan fa'aman na bihi, mun yi imani da shi wannan Alƙur'ani, mun yadda ban da shi ba abin da ake bautawa Allah da shi, in ji aljanu haka suka faɗa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, walan nushrika bi rabbina ahada. Aljanu suka ce mu kan daga yanzu ba za mu sake wa Allah shirka ba, ba za mu sake haɗa Allah da komi ba, ba za mu sake haɗa Allah da kowa ba. Walan nushrika bi rabbina ahada. Yace wa annahu.
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Wa annahu, suka ce yanda sha'anin yake, wa annahu ta'ala jaddu rabbina. Akwai kira'an da take cewa innahu ta'ala jaddu rabbina, lalle girman Ubangijinmu, mulkin Ubangijinmu ya ɗaukaka, ya bayyana, babu wanda bai san shi ba. Duk inda ka duba, abin da ka duba, halittu Allah ne ya halitta su. Suka ce wa annahu ta'ala jaddu rabbina, saboda girman nasa, saboda ɗaukakansa, mattakhadha sahibatan wala walada, bai riƙi ya ba, bai riƙi mata ba, balle ɗa, domin sai an yi aure sannan ake sa rai za a haihu. To Allah bai riƙi mata ba, ba shi da mata, Wa mattakhadha sahibatan, bai riƙi mata ba, wala walada, balle ɗa. Ba kamar yadda kafirai suke faɗa masa, wato mala'iku ‘ya'yansa ne mata ba. Allah bai da mata balle ya haihu, Allah ya tsarkaka. Kamar yadda kiristoci suke ce masa Isa ɗan Allah, Allah ya tsarkaka, ya ɗaukaka, bai riƙi mata ba balle ya haifi ɗa, in ji Allah. Ya ce,
وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Aljanu suka ce wa annahu, lalle yadda sha'anin yake, kana ya ƙulu safihuna ala Allah shata'a, lalle wawan cikinmu, jahilin cikinmu yana faɗa wa Allah ƙarya. Suna nufin Iblis kenan, mai ɓadda mutane, mai kiran mutane zuwa ga ɓarna, mai kiran zuwa mutane zuwa ga son zuciyansa. Suka ce wawan cikinmu ya kasance yana faɗa wa Allah ƙarya, abinda ba Allah ya aiko ba. Sai ya ce,
وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Wa anna, aljanu suka ce, duk wannan alifai suna ƙasa a ƙira'ar Warshu. Wa anna, lalle mu aljanu, zananna, mun sakance, mun yi zato, allan taqulal insu wal jinnu ala Allahi kadiba. Mu mun yi zaton mutum ko aljan ba zai faɗa wa Allah ƙarya ba. Sai gashi da muka gane Alƙur'ani, muka gane wawan cikinmu, muka gane jahilin cikinmu, ashe Allah yake shirgawa ƙarya. Sai ya ce,
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Wa annahu, yadda sha'anin yake, bamiru shani, kana rijalun minal insi, wato wasu mutane mazaje daga cikin mutane, ya uzuna, suna neman tsari, birijalin, da wasu mazaje, minal jinni, daga aljanu. Su fa abinda duk suke nema aljanu ne, in suna neman tsari aljanu ne, in suna neman dukiya aljanu ne, duka da aljanu suke aiki, da aljanu suke ma'amala, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe wasu mazaje daga cikin mutane ya uzuna, suna neman tsari, birijalin, da wasu mazaje, minal jinni, wato neman tsari da mazajen mutane suke nema a wajen mazajen aljanun nan, da suka gane haka aljanun, fazaduhum, sai ya ƙara musu rahaqa, ai mutakabbira muta'azziman su, ya ƙara musu girman kai da jiji da kai, an mai da su kamar Allah, sai suka yi ta girman kai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce,
وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Wa annahum, lalle su aljanu, zannu, sun takankance, kama zanantun, kamar yadda kuma kuka sakankance, akan mi suka ce allan ya ba'atha Allahu ahada, lalle Allah ba zai tada kowa ba, ai ba'adal mauti, bayan mutuwa, ranar kiyama. Ba su yadda za a mutu a lalace kuma Allah ya sake mai da mutane ba. Ko kuma wa anna zananna, wa annahum zannu, lalle su sun yi zato, kama zanantun, kamar yadda kuka zata ko mutane, Allah ya ba'atha Allahu ahada, Allah ba zai sake turo wani manzo ya tada shi ya aiko shi zuwa ga mutane ba. Domin wannan ta auku a zamanin Annabi Yusuf alaihi salamu da Annabi Musa, wato mutanen suna cewa ai hakika kun ce Allah ba zai, lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula, wato Allah ba zai sake aiko, walaqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idza halaka qultum lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula. Lalle hakika Yusufu ya zo muku da hujjoji mabayyana daga Allah waɗanda suka nuna shi manzon Allah ne, Allah ya aiko shi. Fama ziltum, ba ku gushe ba, shi fi shakkin, kuna cikin shakka daga manzoncinsa, kuna cikin shakka daga aikan da Allah ya masa, hatta idza halaka, har lokacin da halaka ya mutu, ai mata ya mutu, qultum, ku innan kuka ce lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula, daga shi Allah ba zai sake aiko wani manzo ba kuma. Sai gashi Allah ya aiko Annabi Musa. Wato ana fassarawa da haka ma, ashe wa annahum zannu kama zanantum, lalle su sun yi zato, kama zanantum, kamar yadda kuma mutane a cikin kuma sun shakkan tashin kiyama, su cewa Allah ya ba'atha Allahu ahada, Allah ba zai sake tada wani mutum ba ba'dal mauti, bayan mutuwa. Sai ya ce,
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حديدا وشهبا.
Aljanu suka ce bayan jin Alkur'ani nan, lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka ce wa anna lamasna sama'a, lalle mu ɗinnan mun tafi zuwa sama, ai arajana sama'a, arajana ila sama'i, mun hau zuwa sama, za mu hau mu sato ji na mala'iku yadda muka saba yi kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Aljanu suka ce da muka je sama, fa wajadanaha, sai muka same ta muli'at harasan, an cika ta da matsara. Ko ina muka zaga mala'iku ne barjak sun tsare ta, babu aljanin da ya isa ya je. Bayan nan wa shuhuba, ai wa nujuman, da taurari kuma da Allah ya kafa masu haske waɗanda suke tunkuɗe aljanu su ƙona su idan sun tafi satan ji bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma goshin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce,
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Suka ce shahidan wa shuba wa anna, suka ce lalle mu kunna mun kasance na ƙa'udu, muna zama maƙa'ida a wani mazauni a can sama ɗin, lissam'i ai istima'i kalamin mala'ikati, don mu ji maganan mala'iku mu taho da ita mu yi ta watsawa a bokaye. Ashe lissam'i. Suka ce fa man yastami ana, duk wanda ya tafi ya nemi ji a yanzu ana aiko manzon Allah ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ji lahu shihaban rasada, zai samu wato shihaban taurari yula masu wutan nan, rasada suna tsaye a madakata suna jiran su, idan sun zo wato sun kange wurin, in sun zo taurari za su kona su, in ji aljanu kenan. Ya ce,
وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Aljanu suka ce mu yi iya ƙoƙari mu je mu sato ji, yanzu abin ya gagara, ga mala'iku ga taurari suna ƙona mu, an hana mu mu je sama. Wa anna, suka ce lalle mu la nadari, ba mu sani ba, a sharrun urida bi man fil ardi, wannan irin tsaro yanzu ba labarin komin nan, wato sharri ake nufi ga mutanen da suke cikin ƙasa, am arada bihim rabbuhum rashada, ko dai ubangijinsu yana nufinsu da wata shiriya ne wanda zai ɗora su akan wata shiriya ne. Ashe ko shiriya ce domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammadu kenan, shine za a aiko shi zuwa ga duniya, ya zama ya zo ya ceci mutane daga shiga azabar Allah, ya zo musu saƙon Allah, idan sun bi to sun futa da azabar Allah, sai dai a ba su aljanna. Ashe kenan shiriya ne, alheri ne Allah ya nufi da mutane. Sai ya ce,
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
kunna tsara'ika. Aljanu suka ce wa anna, lalle mu aljanu daga cikinmu minna salihu, da daga cikinmu akwai mutanen ƙwarai, musulmin ƙwarai masu kiyaye dokokin Allah, waɗanda suke kaɗaita Allah. Wa minna duna zalika, daga cikinmu akwai waɗanda ba musulmi ba, wato kishiyan musulmi su ne kafirai kenan. Kunna, mu ma mun kasance kafin mu saurari Alƙur'ani mu yi imani da shi, tara'iqa, muna kan hanyoyi ƙidada daban-daban, wato mutafarriqa, hanyoyi daban-daban, wasu suna nasarananci, wasu suna yahudanci, wasu suna majuzanci, wasu suna da shirka iri-iri, in ji aljanu suka ce kafin su ji wannan Alƙur'ani. Sai ya ce,
وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Wa anna, aljanu suka ce zananna, yanzu kan mun tabbatar Allah nu'jiza Allah fil ardi, ba za mu buwayi Allah mu tsere masa ba a cikin ƙasar nan in ya tashi kama mu, walan nu'jizahu, ko ba za mu tsere wa Allah ba haraban wajen gudu, a ce Allah ya fafare mu mun samu mun tsere, mun tabbata ba za mu tsere wa Allah ba. Imani ya zauna musu. Ya ce,
وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Aljanu suka ce wa anna, lalle mu aljanu, lamma sami'inal huda, a lokacin da muka ji shiriya, lamma sami'inal qur'ana, Min fami rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, a lokacin da muka ji Alqur'ani daga bakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, shine alhuda din, ba mu yi shawaran komi ba, amanna bihi, mun yi imani da shi, in ji aljanu kenan. Wa anna lamma sami'na da amanna bi wa man yu'min bi rabbih. Aljanu suka ce duk wanda ya riƙe yin imani da ubangijinsa, ya riƙe wannan littafi da muka ji mai abun mamaki, in ji aljanu kenan, fala ya khafu bakhsan, ba zai ji tsoron tauye masa aiki ba, a rage masa aikin lada da yi ba, wala rahaqa, kuma ba zai ji tsoron a ɗora masa abin da ba zai iya ba, ko kuma ya yi aikin ya zo a ɗora masa abin da bai aikata ba. Duk wanda ya yi imani da Alƙur'ani ya bi Allah, aljanu suka ce wannan abun ba zai same shi ba. Sai ya ce:
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون. فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Aljanu suka ce wa anna minnal muslimuna, lalle daga cikinmu akwai musulmi, alladhina yuwahhiduna Allah, waɗanda suke kadaita Allah daga cikinmu, wa minnal qasituna, kuma daga cikinmu akwai waɗanda ba musulmi ba, ai alqasituna, ai alfasiquna, ai alkafiruna, ala wazanil fa'iluna, wato daga cikinmu akwai kafirai, in ji aljanu kenan. Faman aslama, ko wanda duk ya musulunta, ya bar kafirci, ya musulunta, ya riƙe Allah, ya riƙe littafin nan da muka ji mai abun mamaki, fa ula'ika, to irin waɗannan jerin aljanu da suka yi haka, ai taharrau rashada, ai sun yi niyyar shiriya, ai sun tasan shiriya zuwa ga Ubangiji. Sai ya ce:
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Wa ammal qasituna, amma su alqasituna ɗin nan, ai wa ammal fasiquna, amma wa'annan fasikai daga cikin mu, wa ammal kafiruna, amma wa'annan kafiran aljanu daga cikin mu, fa kanu, sun kasance hataban, kirare, li jahannama. Yaro na maka fa'ili. Fa kanu, sun kasance hataban, kirare, li jahannama, ga wutar jahannama. Sai ya ce:
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Allah ya ce wa an law istaqamu, inda mutanen da aljanu na duniya baki ɗaya da za su daidaita ala tariqati, alal Islami, alal Qur'ani, da za su daidaita akai kamar yadda Allah yake buƙata, suka bi Alqur'ani, suka bi musuluncin nan, duk abin da Allah yake so akai yake tafiya. Allah ya ce la asqainahum, jawabin sharɗinsu la asqainahum, jawabu lauɗinsu la asqainahum, da mun shayar da su ma'an, ruwa, gadaka, mai yawan gaske, da duk damanan da za ta zo daga gabar har yamma, arewa da kudancin duniya, ba za a yi fari ba. Ta kowane sasaku ruwa zai ishe su, kuma ruwa mai albarka, a musu ruwa irin na da wanda yake amfani ba a faɗuwa, baya bushewa, amfani ya ninninka kamar yadda aka saba, a samu dukiya, a samu kuɗi. Allah ya ce da za su daidaita da na musu haka, da na cire musu bala'in da suke fama da shi a wannan duniya ɗin. Ashe wannan aya tana tabbatar da mutanen duniya sun ƙi bin Allah, ko suna bin Allah ba ta yanda Allah ya tsara suke binsa ba, sun yi kuskuren bi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ai la asqainahum, da mun shayar da su ma'an, ruwa, gadaqa, wato mai yawa, in ji Allah. Allah ya ce linaftinahum.
لنفتنهم فيه. ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
Allah ce da sai mu yalwata su, su yalwata sosai, linaftinahum fihi, mu jarrabe su a cikin wannan amfani da muka ba su, mu jarrabe su a cikin wannan dukiya da muka ba su, sannan mu sa ido mu ga wane ne yake zakka, wane ne yake taimakawa marasa ƙarfi, wane ne yake sa hannu wajen ɗaukaka aikin addinin musulunci. Naftinahum fihi, don mu jarrabe su mu ga irin wannan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yu'rid an dhikri rabbih, wa man yu'rid an dini rabbih, wa man yu'rid an kitabi rabbih, duk wanda yake kau da kai daga littafin ubangijinsa, daga addinin ubangijinsa na musulunci, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wato yasluku, Allah ya ce zai shigar da shi azaban, wata irin azaba, sa'ada, azaba mai hauhawa, wato ta gobe ta fi ta yau, ta jibi ta fi ta gobe, ta gata ta fi ta jibi.
Kullum dai garin Allah ya waye ana ƙara azaban fiye da ta jiya. Don haka kullum haka kuma za a zauna har abada. Malamai suna ce Walidu binul Mugirati, a'a, daga nan har duniya ta tashi, duk wanda ya ƙi bin addinin Musulunci, wanda ya ƙi bin aikin wannan Alƙur'ani, Allah zai shigar da shi azaba mai hauhawa daga nan har duniya ta tashi. Sai ya ce:
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Allah ya ce wa annal masajida lillahi, dukkan masallatai, inda duk kuka ga an gina masallaci, masallacin nan a cikin gidaje yake, masallacin nan a waje yake, masallacin nan babba ne, masallacin nan ƙarami ne, duk inda kuka ga masallaci a duniya, lillahi, na Allah ne, in ji Allah. Dukkan masallatai lillahi, na Allah ne. Fala ta da umma Allahi ahada, kar ku bauta wa Allah tare da kowa a cikin wannan masallaci. Sannan akan ce wa annal masajida lillahi, lalle wuraren ibada, wuraren sujjada, gaban da ake sujjada da shi duka na Allah ne, wato subhanahu wa ta'ala. Wannan gabai da ake faɗa, wato akwai goshi, akwai hanci, akwai tafukan hannu guda biyu, akwai gwiwowi guda biyu, akwai digadigan yatsu guda biyu. Wayannan ana kiransu masajida, wuraren gaɓoɓin da mutane suke amfani da su, suke lanƙwasa su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai fasarar da ta nuna haka, suka ce lillahi, na Allah ne, ba a yi wa kowa aiki da su sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wa annal masajida, lalle dukkan masallatai da kuka gansu ko a ina ne, lillahi, na Allah ne. Maganan wannan masallacin wane, wannan masallacin yan dariƙa, wannan masallacin yan izala, wannan masallacin yan waye, wannan duka gaba ɗaya ba daidai ba ne. Wa annal masajida lillahi, dukkan masallatai na